Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci, wanda Larab Zaid Adam ya rubuta, ni kuma Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. To, za mu tashi da inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Dakaru ya sa aka tara masa sama da 1000, ya ci su da yaƙi. Duk waɗannan dakaru ya ce su shigo ya yaƙe su. Haka fa Sarki Taryan ya tara wayannan dakaru suka hau shi da sara da suka, sai ya kasance yawan nasu ya zama na banza. Daga ƙarshe dai ya yanke shawarar tafiya zuwa dajin Ƙare Kukanka, saboda yana tunanin a can zai samu damar da zai yi karo da manyan dabbobin daji kamar su zaki, damisa da giwa da dai sauransu. Haka kuwa aka yi. Washe gari ya shirya shi da dakaru 1000 suka fice daga birnin na Turkan. Tun da Gimbiya Kaisin ta shigo wannan daji da take karo da manyan dabbobi a cikin wannan daji, wannan ya sa ta sha wahala sosai. Sarki Taryan na shigowa dajin ya yi karo da Gimbiya Kaisin, yana kuwa ganinta ilahirin jikinsa gaba ɗaya ya tashi, sha'awarta ya kama shi, ya ji babu abin da yake so sama da ya tara da wannan jaruma. Cikin zumuɗi da sakin fuska ya ƙarasa gare ta ya ce, "Ya ke wannan jaruma, daga ina kike kuma me ya kawo ki wannan daji na Ƙare Kukanka?" Gimbiya Kaisin na jin haka ta mayar masa da martanin murmushin ta ce, "Abin da ya kawo ka wannan daji shine ya kawo ni, na zo wannan daji ne don karawa da manyan dabbobi, saboda hakan zai sa na ƙara samun horon yaƙi." Sarki Taryan ya yi guntun murmushi ya matso kusa da ita yadda suna iya jin numfashin juna ya ce, "Ya ke jaruma, tun da nake ban taɓa ganin macen da lokaci ɗaya na ji na kamu da sha'awarta sama da ke ba, saboda haka nake buƙatar amincewarki don in tara da ke." Ai tana jin haka hankalinta ya tashi, hawaye zubo mata a faɗin ta faɗa duniyar tunani, ba komai take tunawa ba illa ranar da za ta tsinci kanta a cikin ɗakin aure. Shin ya za ta kasance? Shin ya za ta ce da Jalaluddin bayan ta san da cewa akwai alƙawarin aure a tsakaninsu? Mai zai faru ranar da ya tara da ita a matsayin mata? Shin zai amince ya karɓe ta a haka ko yaya? Lallai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Cikin ɓacin rai ta juyo ta fuskanci Sarki Taryan ta ce, "Ba zan taɓa ba wa wani ɗa namiji kaina ba face mijina, saboda haka ba za ka taɓa samun abin da kake so a gare ni ba." Tana gama faɗin haka ta juya don barin gun. Cikin ɓacin rai Sarki Taryan ya daka mata tsawa ya ce, "Me kike nufi ne? Kin san ko waye ni? Duk macen da na tara da ita to fa lallai ba za ta sake tarawa da wani ɗa namiji ba, saboda haka duk macen da na tara da ita daga ranar ta mutu kenan, amma ke ba zan kashe ki ba." Cikin takaici Gimbiya Kaisin ta ce, "Ba za ka taɓa samun abin da kake so a gare ni ba sai dai idan bana numfashi. Lallai kuwa za ki mutu." Amsar da ya bata kenan, ya zare takobinsa, ita ma sai ta zare ta takobin ta fuskance shi tana hawaye. Cikin takaici da ɓacin rai duk su biyun suka tasarwa juna, suna haɗuwa suka rugunsume da azababben yaƙi. Guguwar annoba mai tarƙaƙi sai wanda ya shirya, mai taraki sai wanda ya shirya. Ana fara wannan yaƙi Gimbiya Kaisin ta gane cewa shayi fa ruwa ne ba komai ba, saboda Sarki Taryan ba sa'ar ta ba ne ba. Ta kowane ɓangare ƙoƙari yake ga ya samu nasarar kai ta ƙasa, ita kuma ta ƙi yadda ta kai ƙasa. Wani mugun sara da yake kai mata ya sa takobinta ta faɗi ƙasa. Ya yi amfani da ƙafarsa ya daki tsakiyar cikinta, ta yi baya kamar an janye ta, tana tashi daga faɗuwan nan. Idan har aka ci gaba da wannan yaƙi to fa komai zai iya faruwa. Juyawa da baya ba tsoro ba, tunanin ta yi kenan, ta juya da baya ta hau dokinta ta zabure shi da gudu ta yi cikin daji. Sarki Taryan na ganin haka ya ce dakaru su bi ta, dakaru sama da 500 suka take mata baya. Tana gudu ta zare kwari da baka ta ringa harbin dakarun, nan take ta fara samun nasarar kashe su. Dakarun Sarki Sajadu suka take wa Gimbiya Kaisin baya suka afka a guje zuwa cikin wannan daji na Ƙare Kukanka. Hankalinta a tashe saboda yadda ta ga waɗannan dakaru na binta tamkar za su cinye ta, saboda yadda suke binta suna ƙara.
Suna ƙara da kururuwa, wannan ya sake hargitsa wannan daji ta shiga cikin yanayi mai muni. Suna wannan gudu ne ta gane cewa ba ta fa da wata hanya da za ta iya guje waɗannan dakaru face ta dakata da wannan gudu ta tsaya a fafata kawai. Sai wata zuciyar ta gargaɗe ta, ta shaida mata cewa lallai idan dai kika yi wannan kuskuren, to fa ba za ki taɓa cika burinki na mallakar Jarumi Jalaluddin ba, saboda da zarar Sarki Taryan ya cika burinki a kanki, to fa kowa da kowa zai juya miki baya. Hawaye mai zafin gaske ya wanke mata kumatu, lallai babu yadda ta iya, dole ta tsaya don kare mutuncinta da darajarta na 'ya mace, saboda ko da za ta mutu ba ta bari Sarki Taryan ya cika burin shi a kanta ba, ko da kuwa za ta rasa rayuwarta ne. Cikin ɓacin rai da fusata ta ƙwalla ƙara, ta zare kwari da baka ta fara harbin waɗannan dakaru cikin fushi da fusata da ɓacin rai. Ta rinƙa kashe wannan dakarun Sarki Taryan, su kuwa sun kasa kamo ta, sai dai suka rinƙa amfani da makaman da ke hannunsu wajen jifa da su. Wannan ya sa duk suka watsar da makaman nasu kuma ba tare da ko da mutum ɗaya ya same ta ba. Ita kuwa ta yi musu gagarumar ɓarna don ta kashe sama da 300 da ɗoriya da wannan kwari da buƙatata ta hanyar harbi. Ko da ta ga ta kashe sama da kaso 3 cikin 5 na dakarun nan, sai ta dakata da harbin nasu ta juyo ta fuskance su. Kuskuren da Gimbiya Kaisin ta yi kenan, saboda inda ta san me zai biyo baya da ba ta yi wannan kuskure na tsayar da gudun da take yi ba. Bari mu koma zuwa birnin Dadraj, birnin da Sarauniya Shadira take mulki tun da Jarumi Durzuzu ya amince zai wakilci birnin Dadraj a ƙasar a gasar da za a fafata a birnin Romania. Tun daga wannan rana ilahirin birnin baki ɗaya ta kasance cikin yanayi na murna da annashuwa ga jama'ar wannan birni, saboda suna ganin lokaci ya yi da birnin nasu na Dadraj shi ma zai lashe gasan zakarun zakaru. Duk da yake sanin kansu ne a yanzu gasar ta canza suna da kuma taku, saboda yanzu gasar za ta tara manyan birane daga nahiyoyi mabambanta, amma duk da haka suna ganin cewa babu wanda ya cancanci lashe wannan gasa sama da Jarumi Durzuzu da ke birnin nasu na Dadraj. To sai dai wasunsu suna cewa duk da manya da jarumtakar Jarumi Durzuzu, to amma fa ba za mu iya cewa komai ba sai dai mun ga yadda wannan gasa za ta kasance. Kasancewar za a tara jarumai daga ko'ina na duniya. Sarauniya Shadira da Jarumi Durzuzu a wannan lokaci suna baiwa kansu kulawa sosai, saboda yadda lokaci guda maganar soyayyarsu ya cika birnin baki ɗaya. Abin da sai dai wanda ya gani kuwa babu yadda za a yi rana ta fito ba tare da sun ga junansu ba, kuma sun zanta, duk da yake maganar kullum shine yaya za a yi su lashe wannan gasa. A can birnin Hindu kuwa Bawa Junaidu ya haɗe da dakarun da ke aikin gina sabuwar fadar Sarauniya Samrita. Kowace safiya sukan fita su yi aiki tuƙuru daidai da ƙarfinsu, hakan ya sa sarkin fada yake ba wa kowane bawa zinare ɗaiɗai da ƙoƙarinsa wajen wannan aiki. Shi kuwa Bawa Junaidu ko da an ba shi zinarin sai ya ce shi ba don zinari yake ba, abin da ya rinƙa bai wa sarkin fada mamaki kenan, amma kullum sai ya ba shi, shi kuma sai ya ce ba don zinari yake ba. Sarkin fada duk zinarin da ya baiwa Bawa Junaidu bai amsa ba, ajewa yake idan Samrita ta dawo ya mayar mata da wannan zinari. Bawa Junaidu bai yarda da cewa Sarauniya Samrita ba ta wannan gida na sarauta ba, hakan ya sa hankalinsa ya kasa kwanciya har sai da ya bi dare ya haura turakar tata don dai ya gane wa idanunsa abin da jama'a suke faɗa cewa Sarauniya Samrita ba ta birnin na Hindu. Ko da ya shiga turakar tata babu komai a cikinta sai ƙaton gadon da sarauniya da kuma kayan alatu, sai kuma ƙaton hoton Sarki Ayyanu da kuma hoton shi waɗanda aka zana su kamar sa yi magana. Yana ganin hotunan nan nasu shi da Sarki Ayyanu sai tausayin Sarauniya Samrita ya kama shi, idanun shi suka cika da hawaye. Tunani mai zurfi ya shiga yi, lallai na cutar da wannan sarauniya, mai yasa ne mata abin da ne mata, amma gashi ita duk da abin da ne mata ta kasa mantawa da ni, balle wulaƙanci ya biyo baya. Ya fashe da kuka. Shi ne namiji na farko da ya taɓa ganin surar Sarauniya Samrita a cikin kayan bacci, amma duk da haka bata ɗauki mataki a kan shi ba. Amma shi da ta ziyarci birnin Romaniya ya nuna bai ma santa ba.
Kaicona, ya ƙara fashewa da kuka. Lallai nan da kowane lokaci zan tafi neman Sarauniya Samrita don ganin na gano inda take. Da tunanin Bawa Junaidu ya fice da wannan tunani Bawa Junaidu ya fice daga turakar ta Sarauniya Samrita ya koma masaukinsa na dakarun da ke aikin gina sabuwar fada a birnin na Sarauniya Samrita ta Hindu. Al'amarin Sarauniya Samrita kuwa, bayan Sarki Sajasu ya tura ta wannan wawukeken rami, tana isa ƙarshen sa ta dira da ƙafafuwanta. Hakan ya sa duk ƙafafuwan nata guda biyu suka kakkarye, ta ƙwalla ƙara saboda tsabar zafi daga inda ta ji, yayin da ta yi doguwar suma igiyar ruwa ta ja ta ta yi gaba da ita. Ba tashi farkawa ba sai bayan sa'a 3, ko ta buɗe idanunta sai ta tsinci kanta kwance cikin wata bukkar kara a gefen wannan ruwa wanda yake tafiya. Tana buɗe idanunta ta fara tunanin abin da ya faru a baya. Tun daga lokacin da ta baro birnin Hindu har zuwa lokacin da suka fafata ƙazamin yaƙi da Sarki Sajasu, da ma yadda ya amfani da alƙalman tsafi wajen tura ta wawukeken ramin nan. Tana gama tunanin ta kwarara uban ihu, ta fashe da kuka, ta saka hannunta na dama ta rinka dukan ƙasa tana kuka, tana cewa a cikin wannan yanayi ta ji ana magana ta bayanta, "Me yasa ki kuka ya ke wannan jaruma?" Da saurin da ta juyo don ganin wanda ya yi wannan magana, tana juyowa ta yi tozali da wani tsohon mutum wanda kana ganin shi ka san zai kai shekaru 80 a duniya. Tsohon ya ƙaraso gare ta, ya samu waje ya zauna, sannan ya dube ta ya ce, "Ya ke wannan jaruma, ina dalilin da yasa kika zubar da hawayenki a wannan yanayi?" Ta buɗe baki ta ce, "Waye kai, kuma ta yaya na zo nan gurin?" Tsohon ya ja dogon numfashi ya ce, "Sunana Umar bin Abbas, ni mabiyin addinin Musulunci ne, addinin da ya yarda babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa." Ya ƙara da cewa, "Ni a baya ba ƙaramin jarumi ba ne ba, zan iya ce miki babu birnin da ban yaƙa ba, sai da ya zamto a wannan ƙarni babu birnin da bai karɓi addinin Musulunci ba. Idan kuwa sarki ko sarauniya ta kawo min tsaiko, to fa kaifin takobi zai raba ni da wannan birni da kuma da wannan birane da dama suka yi kalmar shahada, suka yadda ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Saboda haka tun kafin na san ko ke wace ce, nake mai baki shawara da ki karɓi addinin gaskiya, ki yadda kafirci, ki amince babu wani ubangiji sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya, kuma babu na biyunsa." Sannan ya ƙara da cewa, "Shekaru na 36 ina zaune a bakin wannan ruwa, babu abin da nake yi sai dai na yi sallah na ci gaba da bauta wa Allah, saboda na san cewa a yanzu babu wani abu da ya rage min sama da na jira lokacin da zan koma ga Ubangijina. Amma lokaci zuwa lokaci nakan fito na tsaya bakin ruwan nan, idan ina jin yunwa na kama kifi ko kuma na samu 'ya'yan itatuwa na ci. A haka nake rayuwata a wannan guri. Ina zaune wani lokaci sai na ga igiyar ruwa ta jawo ki, shine kawai nan na kuma shine na shiga na ciro ki, na gyara miki karayar da ke ƙafarki ta dama da hagu da yardar Ubangiji na. Na gyara miki duk karayarki ba tare da ma kin koda farka ba. Lallai za ki samu lafiya kuma za ki taka ƙafarki da yardar Allah nan da makonni 3 masu zuwa nan gaba." Sarauniya Samrita na jin wannan tsoho ta ce Sarauniya Samrita na jin wannan tsoho ya ce za ta shafe tsawon makonni 3 tana jinya, ta fashe da kuka, ta ƙara dukan ƙasa da hannuwanta a karo na biyu, sannan ta ɗago kai ta ce, "Na gode da taimakona da kai ya kai wannan, amma fa ka sani cewa ni ba zan taɓa barin addinina da na iyayena ba na karɓi wani addinin daban. Saboda haka ina mai baka haƙuri, ba komai ba ne ba ya kawo ni wannan guri face ƙoƙarin kashe ni da wani sarki ya yi. Na san cewa shi a nashi tunanin ma tuni na mutu." Nan ta kwashe labarinta gaba ɗaya ta zayyane wa tsohon nan, sannan ta ƙara da cewa, "Ba komai ba ne ya sa ga ina kuka face sanin da na yi cewa ba zan taɓa halartar gasar da za a fafata ba a birnin Romania. Ba ni da wani buri face na lashe gasar nan na dawo da kambun masarautar mu. To amma a yanzu ka shaida min cewa ba zan samu lafiya ba sai nan da makonni 3, gasar kuma da za a yi nan da mako 2 ne za a fara. Kaga kenan ba zan wakilci birnin namu ba. Wannan shi ne abin da ya sa na zubar da hawaye. Wannan ƙaddarar ki ce ya ke jannan jaruma, to amma ke daga wanne birni kika fito?" Sarauniya Samrita na jin haka ta ce, "Sunana Sarauniya Samrita, na fito daga birnin Hindu, wato ni ce wacce take mulkin birnin Hindu, birnin da ke yamma da Asiya." Tsohon ya ce, "Duk na ji labarinki, amma ki sani cewa ba za ki taɓa samun lafiya ba nan kusa har sai makonni 3 nan gaba.
Saboda tuni Ubangiji na ya sanar da ni, amma fa ki sani cewa babu mai kashewa da rayawa a wannan duniya sai Allah Subhanahu wa ta'ala, saboda haka da yardar shi zai iya canza komai a kowane lokaci. Da wannan nake ƙara roƙarki da ki amshi addinin gaskiya kafin lokacin da wannan ciwo naki zai warke. Ki koma ga birninki ta yadda ke ma za ki yaɗa addinin ga sauran birane da ma wasu nahiyoyin. Sarauniya Sauni ta ce, ba zan taɓa karɓar wannan addini naka ba, saboda haka ya haƙuri. Ta haɗe hannuwanta tana share hawaye. Lalle duk da kin ƙi yadda ki amshi addinin gaskiya, ba zan daina kulawa da ke ba. Zan ci gaba da baki kulawa har zuwa lokacin da za ki samu lafiya, saboda addininmu addini ne wanda yake koyar tausayi da taimako. Al'amarin Gimbiya Kaisin kuwa, bayan ta gama gargazar waɗannan dakaru ta hanyar harbi da kifiya, sai ta dakata da wannan gudu, ta sauka ƙasa da ƙafafunta, ta zare wata sarƙa a jikinta, ta fara yaƙar waɗannan dakaru da ita. A haka suka ɗauki lokaci suna kafsawa da juna. Zuwa wannan lokacin kuwa tuni ta gama da waɗannan dakaru, babu wani mai numfashi da ke a gabanta. Ko da ta samu nasara, sai ta yi tsalle ta hau dokin ta zabure shi da niyyar ƙarawa gaba, sai dai tana juyawa ta ji an ɗaga mata kifiya a gadon bayanta, ta ƙwalla ƙara ta faɗo daga kan dokin ta baya, tana ƙoƙarin miƙewa ta ga wanda ya mata wannan harbi. Ta ji an ƙara danƙara mata sara a hannunta na dama, ta ƙwalla ƙara cikin ɓacin rai, ta yagi farin maɗauri ta ɗaure wajen don tsayar da jini. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku wannan littafi, littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Lara Z. Adam. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun ci gaban littafin nan da ma wasu littattafan namu da zarar mun ɗora. Littafin Faratan Zaki na zuwa muku gobe insha Allahu. Gobe littafin Faratan Zaki da ma wannan littafi da muka fara karanto muku su kaɗai za su zo, wato littafin Rijiya Gaba Dubu da marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, da kuma wancan littafin na Faratan Zaki na marubuci Shuraihu Usman Inkiya 99%.